Barkanku da zuwa sashen Kundin Sirrikan Makaranta YouTube channel. In yau ka fara zuwa, ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin duk abin da muka ɗaura ake sanar da kai cikin sauƙi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manya-manyan malamai da ke cikin wannan gida, maza da mata, muna kuwa fatan alkhairi a daidai wannan lokaci mai albarka, wannan rana ta Laraba mai albarka. To, mun daɗe muna baku labarin wannan sirri mai tarin albarka wanda ake tasarifi, wanda in Allah ya yarda, in dai ka yi shi wannan, to a tsakanin kwana 30 Allah zai iya fito maka da hanya mafi sauƙi wanda za ka samu naira miliyan 1, ko ta hanyar hadimi ko ta wata hanya dai. Domin wannan mujarrabi ne sosai. Yana da kyau a ce ku jarraba shi, domin Allah ya yarda akan iya samun wanda zai dace da wannan sirri a cikin wannan gida mai albarka. Ko kuma in har kai kana ganin ba za ka iya ba, za ka ajiye, za ka iya ajiyewa, ko da 'ya'yanka wata rana in suka gani za su yi, domin sirrin yana da matuƙar girma, ba sirri ne na wasa ba. To wannan sirri dai, jan kunnen da za mu yi shi ne, don ba mu so ma dama fitar da shi ba, to amma saboda halin da ake ciki ya kamata a ce dama mu fitar da shi ɗin. To sai a kula sosai, a riƙe shi da girma sosai, domin sirri ne ba na wasa ba. To kamar yadda kuka gani dai, shi wannan sirri farko kafin ka fara shi ma ana so ka yi sadaka. Kwana 9 za ka yi kana yi. Za ka yi kullum 14,834. Yawwa, shi sirrin shine wanda gashi nan ya she zakazishin ya jakazishin, gashi nan a rubuce. Yawwa, shine za ka yi wannan adadin. Yawwa, to in Allah ya yarda, in dai kai wannan adadin, to ina mai tabbatar maka da cewa za ka samu muradinka na dukiya. Kai kanka ba za ka yi tsammanin cewa ma ga ta yadda kuɗin za su zo ma ba. To amma in Allah ya yarda, in har ka daure ka yi, to za ka amfana sosai ma. Ko kuma za ki amfana, domin a gidan akwai mata ma waɗanda suke ƙoƙari idan ba da sirri suke ƙoƙari suke yi. To domin tare da mu da su gaba ɗaya ake tarayya a cikin wannan gida mai albarka sosai ma kuwa. To za ku iya daurewa ku yi shi sosai ma, domin hakan yana da matuƙar amfani, in Allah ya yarda. Domin hakan yana da matuƙar amfani sosai ma. Idan aka ba da sirri ya zamanto cewa ana ƙoƙari ana jarrabawa. Domin a bidiyon mu na jiya mun yi tsokaci ne akan asararu waɗanda muka bayar, waɗanda mata ma zan iya cewa sun fi ƙoƙarin gwadawa. To kaga bai kamata a ce kuma a kowane fanni a bar maza a baya ba. To sai a yi ƙoƙari sosai a ba da ƙarfin gwiwa wajen yin sa. To duba da yanayin yadda sirrin ɗalasmin baya fitowa sosai, to zan sa shi a comment. Zan yi posting ɗinsa a YouTube. Wajen posting zan ɗora hoton a nan ta yadda za ka gan shi sosai ya fito sosai, domin duk abin da muke muna yin sa ne domin ku. Saboda idan har kuka ƙaru da shi, to kamar mu ne muka ƙaru, domin kuna ba mu goyon baya a koda yaushe na hanyar tuturawa a group group da sauransu. Domin hakan kanmu muna jin daɗi, domin hakan ne yake sawa muke ƙara samun ƙarfin gwiwa. To ma amma abin da ban gane ba shine, sai ka ga mun ɗora bidiyo, sai ka ga kusan mutum 1000 sun kalla, amma sai ka ga liking kaɗan. Ya kamata a ce idan har ka kalli bidiyo, to kai danna liking. Wannan liking ɗin shine zai babu damar, shine zai nuna mana cewa ashe ka ji daɗin wannan bidiyon da muka sake kenan. Kamar kyauta ne, a misali a ce a baka abu, ce na wani na baka abu, sai ka tafi ba tare da cewa ka gode ba. To haka kamar haka ne kenan. Nuna comment shine nuna godiya da liking. Yauwa, idan kuka mana liking shine kamar ku nuna mana cewa kun gode da abin da muke baku sosai ma. To mu sai mu dinga ganin saɓanin haka. To kaga hakan a ganin mu kamar gazawa ne a gare ku. To mun gode, mun gode sosai. Allah ya bar zumunci tare da mu da ku gaba ɗaya.